الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 13 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 30 a cikin tafsirin ayoyin Suratul Tauba. Za mu tashi aya ta 46, faɗin Allah Maɗaukakin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم، ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
To, wa ala haza, in kun fahimci wannan da kyau, falau kharaju, da sun yi aniyan fita ɗin, lam yakun khurujuhum ta'a, da wannan fitan nasu ba su yi shi don biyayyan Allah ba. Wa qad alima Allahu minhum zalika, domin Allah maɗaukin sarki ya san haka saboda yana kallon zukatan bayi ne. Fasabbatahum, wannan ya sa ya sanya musu gajiya da kasala, suka ji nauyin jiki, anil khuruj, ba su iya raka annabi wannan yaƙin ba. Walakinnahum law istajabu awwal al-amr, da a ce lokacin da aka ce ku fita a karon farko sun yi maza sun fita ɗin, wanqadu liwaffaqahum Allah ta'ala, da Allah maɗaukin sarki musu muwafaka saboda biyayya kai tsaye da umarnin da annabi ya musu. Mun gano wannan da kyau ko? Sannan wa qabila minhum zalika, da Allah ya karɓi ladan wannan aiki kai tsaye. Wa kana zalika minhum ta'atan lillahi ta'ala, da kuma Allah zai karɓi wannan a matsayin tsantsan biyayya gare shi. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce walau aradul khuruja, da da gaske sun yi nufin fitan, la'addu lahu uddatan, da an gansa suna kintsi da shiri na za su fita ɗin. Shine je na ce in za ku je gidan sha'ani ba tun safa ki gani kuna shirye-shirye ba na yawwa. Walakin kariha Allahum bi'athahum, sai dai Allah madaukin sarki bai na'am da wannan fitan nasu ba. Fasabbatahum, sai ya sanya musu mutuwan jiki da kasala da son zuciya, sai suka nemi waje suka rashi. Wa qila qa'udu ma'al qa'idin, aka ce ku zauna cikin mazauna gida, mata da yara, tsoffi, guragu, makafi da sauran masu lalurori na yau da gobe. Mun gano wannan da kyau ko? Namiji jarumi sosai a ce wai a zaunar da shi gida cikin mata, kai, an yi asaran ɗa a wajen. An fahimci wannan da kyau ko? Da a ce tun a karon farko sun yi biyayya, da Allah ya karɓa, amma ba su yi ba. Shi sa a duk lokacin da aka yi miki umarni, iyayenki ne, mijinki ne, malamanki ne, shugabanninki ne, maganan farko ki. Shi yasa ma suke cewa maganan farko ita sarki ke karɓa. Amma yau a faɗa miki, gobe a ƙara, jibi a ƙara, wai ki ce kin manta. Raini da wulaƙanci da rashin ɗaukan mai maganan da muhimmanci da mutunci shi zai sa in ya faɗa maki an jima ki ce wala kin manta. Bai da daraja ne. Alamu sun nuna zaman kanki kike yi.
Da a ce kina zaman shi ne, to da duk haka bai faru ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Duk wacce ta san me take in tana karatun Alkur'ani da sunna a ciki, kuma ta riƙa ƙoƙarin fahimtar karatun rayuwa da yadda za ta amfana. Ana faɗa miki ki yi. Mun karanta da ku a nan, annabi ya wuce wata mata ta tasa kabarin wani yaro tana ta rusa kuka. Ya ce ki haƙuri bai bayar Allah, ki ji tsoron Allah, fattaqillaha isbir. Ta ce mashi ilaika anni, ta buga mana. Bayan wani lokaci aka ce ke manzon Allah ne ba. Sai gashi ta wanke kafa ta sheka a guji, wallahi manzon Allah ban gane kai ba ne, wallahi tallahi billahi billahi waye waye. Annabi ya ce inna masabaru inda sadamatul ula. Ana samun ladan haƙuri ne lokacin girzan damuwan farkon nan. Lokacin in kika haƙuri shi ke. Hadisi annabi ya ce idan Allah ya ɗauki ran wani masoyinki sai kika yi haƙuri kika mai da al'amarinki ga Allah, to Allah maɗaukin sarki babu sakamakon da zai miki sai aljanna. To kawai dan ke ihu kin ɓata riƙe asarar aljanna saboda ke kin yi ƙawace da iblis. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wanda san me take natsuwa za ta yi ta kula. Yanzu munafukan nan sun baras mu yanzu a nan fata muke Allah ya mana arziki ko a cikin bacci idanunmu su tozali da manzon Allah. A ce mu ne yanzu gashi mun ga manzon Allah, mu ne da kanmu mun ga annabi. Haka ne. To amma Allah madaukakin sarki malakakun wannan abu wutan ba zo ko ina ba. Kun gano wannan da kyau ko? Su sun gan shi, sun rayu da shi, amma babban abin takeici na ga wulaƙancin da suke mashi. Raini ne. Ku kalli misalin halin da kuke ciki da malaman da ke tare da ku a unguwanninku suke karantar da ku, ba sanin su ne da kuka yi tintin tintin a cikinku yasa ba ku mahimmantar da su ba. Haka suke wa manzan Allah. Yaro zai taso yana karantar da ku ba dare ba rana, amma ba ganin shi wata daraja. Mun fahimci wannan? Mu abin da muka fi so shine mu ga bakon malami. In bakon malami ya zo wannan kuma kamar mu haɗe shi saboda ƙauna. Shi ma ya koma garin su, kallon da kuke wa malamin unguwan ku haka shi ma ke mashi a unguwansu. Dan shi ma malamin unguwan ku da zai je wata unguwa haka za a mai kallon darajantawa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Wala yakfi mujarradul khizlan wa tathbit, bal qad yasil al-amru ila tanzim lil ma'asiya. Yace ba wai kasalan da Allah madaukakin sarki ya sanya masa a jiki, wai wannan kasalan shine kadai illan ba. Zaman da suka yi zai kai su zuwa ga saɓon Allah ya ƙawata a zuciyarsu. Saɓon Allah. Yanzu a cikin kuwa ya za ta gaya mana saɓon Allah na farko da zai ƙawata a zuciyarsu? Ƙarya. Babu dalilin da ya hana su fita yaƙi, amma sun zo sun ƙirƙiri dalilin. Eh, an yadda da su sun ci amana. An yi alƙawari za su yi ɗa'a sun saɓa. Hakan sun mai da mutane masu daraja ƙasƙantattu. Abubuwa da yawa. Sannan wal irada an ta'a. Sannan wannan abin da aka yi musu, to nan gaba duk umarnin da aka yi musu sun saba. Sa duk wanda ya fake yi wani laifi, jama'a ba kasafai ake ƙyale shi, hukunta shi ake yi domin ya zama mai a gaba kai ya ƙara. Mun fahimci wannan da kyau? In mutum ya yi laifi sai ce da Allah ya haƙuri za ka ƙyale shi. Da sai shaɗin sai ya komo ya ce to ko ka ƙara ma ka ci Allah za ƙyale. Sai ta yi ba a gani, ya ta yi ba a gani, ya ta yi ba a lura da shi ba, ya daɗe har sai abin ya kama jikin shi. Ya gama ɓatawa da Allah gaba ɗaya. Dama abin da shi ɗaya yake nema kenan.
In aka kama shi aka yi mai hukunci, sai shi ɗin sai ci au dama iyakan ma hukunci kenan. Yanzu ba fatan ta huce ba. Dan Allah je ka ci gaba da abinka. Tazyinul ma'asiya yana daga cikin uquban da Allah madaukin sarki yake ma wanda baya so. Kun gano wannan da ke ku? In Allah baya son ki, sai ki ga abubuwan da aka hana ki, ke kanki kin san laifi ne, ba daidai ba ne. Sai abin ya riƙa miki ƙawa a ranki, yana miki daɗi a harshen ki, kina samun natsuwa in kin yi shi. To kina samun wannan, kika ji hankalinki ya kwanta da irin waɗannan abubuwa, to ki samu tabbacin Allah baya son ki. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ki samu tabbas kawai kin shiga uku. To ko duk wacce take da hankali, waɗannan al'amuran za ta riƙa lura da su. Yau da mai gidanki zai zo ya ce ke ban hana ke chatin ba, sai bayan ya fita sai shaɗin ya ce ya sauri ki kafin ya dawo kin gama. Kina nan, kina nan, kina yi tsawon lokaci, sai abin ya kama ranki sama da kafin hannun da ya miki. To sai ki zo ki samu matsala mafi girma, har zamantakewan ku zai samu matsala saboda wancan sakarcin. Wannan abin da aka hana ki, zuciyanki take so, to shaɗin sai ƙawata miki wannan laifin. To kina jin haka a ranki, alamar sun yi fito na fito da mahaliccinki, Allah ba ya san. Mutane suna jin wannan ko ba sa ji? Eh? Dole ne ki gyara. Dole ne ki gyara. Allah ka shirya da mu. Malai ce li'annal asi, domin kun ga shi ne sabon Allah, innama asarra ala ma'asiyatihi, yana dogewa ne kan wannan saban. Wa a'arda al-imtisali li amrillah, ya kauda kai game da bin umarnin da aka yi mashi daga Allah, istihsanan lima fa'ala, to da shi yana ganin abin da fa yake daidai ne, ya hassana abin da yake yi, yana ganin abu ne mai kyau, don me za a hana shi? Yana jin daɗin wannan abin, don me za a takura mashi? Shi ko duk mutumin da ya rasa mafaɗi, ya rasa mai kwaɓawa, mai jan kunni da yi mai tsawa, dattawa suka ce wannan ya yi asara. Su fa asaran da suke kallon mashi, ko ke kallon asara a duniya, kana rasa mai faɗa ma ka ji a lahira ma Allah baya son ka. Zai wahala ka samu aljanna. Abin da ya maka daɗi a rai shi kake yi. Za ku kawo wulaƙanta, ba mu ne malaman ku ba. Akwai manya a garin nan da wasu garuruwa, cikin malamai, cikin dattawa, cikin kaza, da za su ji labarin mun yi abu kaza, za su kira mu, za su faɗa mana, za su ce abin da muke ba daidai ba ne, ku bari, ga yadda muke so, ga yadda muke so, ga yadda muke so. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ko muna jin daɗin wannan. A garin nan akwai malamai da yawa. Akwai wani abin da ya faru a wajen aikin hajjin banan nan da muka ji. Bayan da na dawo inda nake zaune da malaman da muke zan, domin tantinmu gaba ɗaya tantini na malaman Najeriya baki ɗaya. Ina dawa cikin abokan zama na cewa suka yi kai ɗan gata ne. Duk abin da malaman can suka kira ka suka yi maka ya nuna cewa kai mai daraja ne a idonsu. Har suka iya kiranka suka yi maka faɗa kuma suka yi maka umarni. Wallahi sai na ji kima da darajar malaman nan ya ninku miliyan 100 a arena. Shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau da sakataren Izala na ƙasa Sheikh Kabiru Haruna Gombe da daraktan agaji na ƙasa Injiniya Sitti da trustee na ƙasa Sautu Sunna da wasu malaman da ba zan iya Hausa shi ba, su ne suka zauna Suka karanto matsayin Malam Albani a wurinsu. Suka faɗa man cewa kai yaushe rabanka da ka zo ofis a harkwatan Izala Abuja? Na ce tun lokacin da Malam Albani yake raye mun taɓa zuwa. Sai Malam Kabir Gombe ya ce goyo ka aka yi, zuwan kanka muke magana. Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sun faɗa man abu ya fi 40 wanda duk ban san su da suka ce ga matsaloli, ga kaza, ga kaza. Da za mu je jifin ƙarshe tare muka ci. Sai da ne darasi a wajen wannan tafiyan daga Mina zuwa wajen jifa, wanda in shekara 10 na yi ina aji ba zan gano wannan abu. Na rantse da Allah. Shi ko Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, shi wannan kar ma ke magana shi. Shi duk abin da ya gani ko ya ji in zai ɗauki waya. Na faɗa zai faɗa, na umarni zai umarni, na shawara zai ba da shawara. Ya ce gani nan, in ce ga mu nan zuwa, wallahi malam ba mu isa ba. Akwai malamai irin su Bello ya ba su wai gasu nan. Allah Allah suke su ɗora mu akan turba na ƙwarai. Shi ko Fantamuji yake kamar ya sa hannu ma ya buga in ka nemi kai ba daidai ba. To waɗannan mu da muke da masu mana faɗa da nasiha, masu tsawata mana, muna jin daɗi. Ina ga ko ɗalibanmu, ga yarinya tana ganin ta isa. Ya ce wai a Yola, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna zaune a kujerar gaba da Malam Albani, shi na daga baya, ya ɗan leƙo gaba haka, malam yana mashi wasu maganganu. Tare da shi da wani malami. Sai malam su Musa Asadus Sunnah ce, ka san in ba ka da uba sai ka ga wani mai uba yana ma ɗan shi nasiha, to kai marmara ka zo ka ci, don ka ci abin da ya kawo nake. Ya gabatar da kanshi ga malam, sai malam ya ce ma Asadus Sunnah, ka nemi mai shago. Na rantse muku da Allah, muna zaune a ɗaki da la'asar tare da Malam Albani, kawai sai ga Asadus Sunnah ya kira. Sai na ce yau to an riga ta mana ga Malam Albani. Na ba shi malam, sai malam ya ce ranar Litini ka zo ka sami mai shago ya kawo ka waje. Da isha'i aka kashe malam. Shi yasa Asadus Sunnah ji yake shi aka kashe mu Albani. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ji yake shi aka yi ma mutuwa. To kun ga waɗannan abubuwan ku ya kyautu mu shiga taitayin mu. Wallahi al'azim. A ranar malam ya ce duk ɗalibai da ake ganin mu ne jagororin da'awa, manyan ɗaliban shi a kira su. Muka zauna da la'asar ɗin nan ya faɗa mana wata kalma, har yau wannan kalmar tana daga cikin kalmar da ke tsorata ni. Wallahi al'azim malam ya faɗi maganganu da yawa, ya tsoratar da mu hudda da wasu mutane masu yawa, kuma ya ayyana suna. Sannan daga ciki fensir ya ɗauka ya ce duk wanda ya ɗauki kamar wannan a makarantar nan sai ne shari'a da shi a gaban Allah ranar kiyama. Fensir fa. Mai hankali ya kamata ya nutsu. Allah ka shirya da mu. Shi sa in kika ji ana ce maki bari, son ki ake yi. Hakan ko miji ne yake yawan ce matan shi bari bari, bai son zaman sai kai ƙarshe. So yake ɗora ta akan abin da za su ɗore. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Fa yuwallihi Allahu ma tawalla. Duk mai wannan aikin Allah zai jibinta mai wannan abin da ya sa mu shi. Ba saba ma Allah ba, ko zai baki haka.
Iqaban lahu wa jaza'an wifaqan. Sai Allah ya saka ki a cikin bala'i da musiban da Allah sai an miki jaji, ke kan kina jin jajen kamar ana kwara miki tafasasshen ruwa ne. A bakki nun kuburce kashe jama'a su zo suna miki jaji, ki ji musiba ya kawo. Sakamakon a baya an faɗa maki kin ike ci. Alama hasala minhu min dhalik. Sakamakon abin da mutum yake an cewa bari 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 bari, ka ƙi bari, yi yi yi, ka ƙi. Kowa ƙoƙari yake ya zaga ta baya abin da aka ce mai kada ya marmazi wannan abin da yana jin daɗin shi. An fahimci wannan da kyau ko? Ba nan ne muku magana game da kula da tarbiyyar yaran ku. Duk yaron da ko gan shi on the edge yana da waya, ku an ta ba. Eh? Wallahi za mu je jana'izar nan ɗazu. A nan ƙofar gidana yara ne 'yan teenagers haka, 'yan ƙanana. 'Yan mata guda biyu sun shige keke napep suna daddanna waya Android. 'Yan firamare. In a GRA ne inda manya suke, sai mu ce eh, tareren yara ne da shagwaba ya sa suka bar 'ya'yansu a haka. Haka a geto ya za a bar yara da irin wannan? Ina suka samu? Ɗaukowa suke a gida ko nasu ne? In ma ɗaukowa suka yi, me suke kallo a cikin wannan? Wallahi saurin zan tafi jana'iza ya sa na tsaya ce su kawo wayan gani. Tunda na fito a makare. Ga waɗannan abubuwan ku mun sa ido a kansu. Faɗa maku da ake kula da kaza, ku kula da kaza, ƙaunan ku ake yi. Masu iya magana suna cewa wai gyara kayanka. Na? Ai bai zama sauke maraba. Ina da 'ya'yan da suna SS3 ne. Ya kamata a kalle su a ce sun ɗan fara mallaka hankalinsu ko? Waya na gani a hannunsu don sai masa aka yi. Na sa yayansu ya anshe waya. Har yanzu suna ƙarƙashin tuhuma sama da wata 6 akan me yasa suka mallaki waya. Har yanzu ni a fahimta na ba su kai su waya ba. Kun gano wannan da kyau? Kuma dukkan sun haddace Qur'ani. Amma babu dalilin da ni zan ba su da waya. In kin ga na bar yaro a gidana da waya, to jami'a ya shiga. Shi ma zan lura da wayan da take daidai bukatun shi ne a lokacin. Saboda har yanzu yana ƙarƙashin kulawa na ne. Har yanzu bai da ikon cin gashin kanshi. Kun gano wannan? Har yanzu rigan sallah sai an mashi. To saboda haka ko ya kai ya kanshi rigan sallah ne, ni in dai irin ra'ayina ne har yanzu na shi faɗa na. Abin da zai yi wallahi sai na sani duka. In yi wani ban sani ba to zai shiga hukunci kuwa. Saboda bai isa ya je lahira kawai ya haɗa da fitina da Allah ana tuhuma. In ko abu ne wanda ya je yi ban sani ba, wannan kuma shi da Allah ya. Amma wallahi bai isa ba. Kuna fahimtar wannan? Ƙololuwa a ji a ziga su a ce yana takura muku, ya matsa muku, shi zai kaza, wannan kuma laluran mutum. Kun gano wannan da kyau ko? Ina da ƙarfin iko a gidana. Abin da na ga dama shi za a yi. Ba haka ya kamata kowa a gidan shi ya zama. Amma yaro yana jin tsoron wai kan ran shi ya ɓaci. Ana jin tsoron ɓacin ran yaro. Iri-iri wai yana yin abin da ba daidai ba sai a riƙa raka shi ana ƙyale shi. To idan wannan laifin ya soyu a zuciyan shi, to shi ɗin sai ƙawata abin yana ganin ma daidai ne kawai. Yaro ya saba ya zo ya ƙarya, tun yana ganin ƙarya laifi zai mai da ƙarya a matsayin mai abin kare kai. A zama part na shi. Allah ka shirya da. Allah maɗaukin sarki ce afaman zuyina lahu su'u amali, shin mutumin da aka ƙawata mai munanan ayyukan da yake yi, fara'ahu hasanan, yana kallon su ma abubuwa ne masu kyau. Kun gano wannan? Mugun abu yake yi, aka tsawata mashi bari, sai ya ganin ai wannan abun ba abin da ya kai shi.
Akwai ran da zai bari? Sai ce fa inna Allaha yudillu man yasha. Allah yana batar da wanda ya so. Kun ga bai dai ce ya batar da shi ba, amma a fakaice ya sunan shi batacci. Dan me ya kawo inna Allaha yudillu man yasha? So da yana mummunan abu an ce bari ya ƙi bari. Ƙin barin faɗawa ne cikin ɓata. Wa yahdi man yasha. Allah na shirye da wanda ya so. Kina duk wanda za a gaya mai bari ya bari, alama ne a matsayin wannan shiryayye ne. Yasa lokacin ina ma ɗalibai faɗa, wani lokaci sai ce ina amfani da kalmomin da ba sa jin daɗi, ni kuma karatu nake koya musu. Sun ce kana baka jin magana kamar ɗan wuta. Ai ba ɗan wuta na ce mashi ba. Duk ƴan wuta da sun ji magana za su shiga? Sai da gaya musu wannan bari ba kyau, Allah baya so, ya ƙi ya yi. Shi da sanadiyar shigar shi wuta ne. Da biyu wannan abu ba zai shiga ba. Duk mara jin magana. Su Fir'auna da sun ji magana da Annabi Musa suka zo da shi, za su je? Shedan da ya ji maganar Allah ya sujada, za a tsine mai? Rashin jin magana ke haifar da wannan. Kuma za ku ga duk mai tarbiyya matsalar da yake fuskanta da mutane kenan. Shi kullum bari, bari, yi, yi, sai ga yana ta takurawa. Za ki gani ko a gida kuke, matan da ba ta yawan cewa a bari ko a yi, kawai ta saki yara sakakkakai da kasan 'ya'yan maguna. Za ga 'ya'ya sun fi santa. Ita kuma ana barinta da 'ya'yan musulmi la'anta su za ta. Ana la'ancin bata da matsala. It's very cool. She's cool. She's cool ko? Mu kuma ba mu san irin waɗannan sakarkarin matan. Dole ki zama zafi sanyi, eh? Moderate. Ya zama wannan ana kwaɓa mashi in ya kwaɓi, wannan ana lausasa mashi in ya laushi, haka ya kamata. Amma ke kenan wai yara kan su ce a matsa musu, to za su girma ko su zama sangartattu. Mun gano wannan da kyau ko? Ya zama sangartattu. Abokaina akwai wanda daga cikin ran ya kalle ne ya ce sannu mikiya. Me kirarinta? Magana muke na ce ran na ce ku kaza kun ki kun yi, na ƙara ce ku kaza kun ki, gashi ya bayyana. Shi kuma wallahi duka gaskiya ne. Ya ce sannu mikiya. Na ce yanzu ma zan ƙara hango muku wani abu. Kun san abin da ya sa na zama haka? Ni na fahimtar duk maganganun da Albani yake faɗi. Sannan na taso a locality a cikin society na ga yadda suke. A family mu na fahimci yadda rayuwa take a cikin tsinkin gidanmu. Sannan na yi hulɗa da mutane iri-iri. Tun ina ƙanƙani nake kasuwanci da mutanen kudu da arewa iri-iri, masu gaskiya da maƙaryata, maha'inta da mayaudara, salihai da 'yan iska. Kowa na zuwa shago na siyayya. Da wanda zai zo da daɗin baki in bashi kuɗi ya ƙi biya na, wani abubuwa iri-iri. Da wanda zai sa sare sai ya ɗauka ni wawa ne, ya danna kuɗin shi bai san ajiye mai nake ina rubutawa. Ran da ya dawo sai ga kuɗin shi ko canji babu. In bashi abin shi ba a canza kalansa ba. To na yi hulɗa da mutane iri-iri. Sa kana zuwa man yanda ka zo man haka zan tsaya kalle ka. In auna ka kawai in maka hukunci. Amma sai mu zo nan mu ta faɗa muku maganganu na ku ɗauki mataki ku gyara, sai ku ƙi. Mun fahimci wannan? Yaro ne nan fa, wata yarinya ta zo ta same ni ta ce, "Malam, wane ya zo neman aure na." Na ce a ɗinki ba auren ki zai. Na sa waya na kira shi, na sa mata hands free. Na ce, "Na ji labari ka je gidan wani neman aure." Sai ce, "Wallahi malam, ba ni auren ta zai yi. Kawai burge ni take yi, na je na leƙa inda rabonmu dai mu ɗiba rabonmu mu ƙara gaba." Tana ji. Na ce, "Kin ga yaron nan ya yi ma 'yan mata sun fi 100 wannan abu."
Ɗan iska ne mai lamba ta ɗaya. Wallahi ba ta farga ba sai da ya mata ciki, ya makanwanta ciki. Yanzu haka da azumin na kesin da ake ke yi mata ciki, yi makanwanta uwa ɗaya uba ɗaya ciki. Tun safa ke kira na, ma na ce a wannan abu na riga na wuce wannan kes ɗin, na riga na faɗa, na riga na faɗa, ba ku da lissafi. Reni ne a ƙin gaskiyan kenan, baƙar hagu ghamdun nas. Abubuwan da muke zuwa nan muke faɗa kenan, sa ce wai muna takura mutane, muna hana su yin abubuwa, mu masu matsatsi ne. Ni ba wanda zan takura a duniya, amma zan gaya ma gaskiya. Kuma duk yanda kai ƙoƙarin kai man bayani, zan auna shekarunka da nawa, gogewa na da naka, hudda na da mutane da naka. Na fi ka yi, to ka bi ni kawai. Haka ya kamata ku ɗora 'ya'yanku. Amma waɗannan da suka rena annabi, yana gaya musu ku je akwai yardan Allah cikin wannan abin, sun ƙi yarda su girmama shi su yi. Kun gano wannan? Sun ƙi yarda su girmama annabi su wannan abu. Allah ya sawa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi yana cewa tazyinuhu subhanahu lil abdi amaluhu sayyi. In kaga Allah ya bar ɗan adam, shaiɗan na ƙawata mashi munanan ayyukan da yake yana ganin su kyawawa ne. Wa uqubatan minhu lahu, Allah yana ma wannan mutum ya uquba ne. Ala i'radihi an tauhidi, sakamakon kau da kai game da tauhidi wa ubudiyyatihi, da bautan Allah da yake. Duk sanda za a ce bari ki je ki ya ɓoye, ki koma ki bincika, za ki ga hatta biyayyen ki ga Allah akwai sakaci a ciki, akwai wasa wajen binki ga Allah. Sannan tauhidin ki yana neman gyara. Kun gano wannan da ke ko? Komi naki akwai wasa. Wa itharu sayyil amali ala hasanihi, za ga mutum na ƙoƙarin fifita mummunan abu akan kyakkyawa. Za ka ce ɗauko littafin ka karanta, ɗauko Kur'ani ke nazari, daga bai sanya wannan, ya fi sanya zauna da abokai su hira, da hira da ƙawaye, da ware ta surutu tun farkon yini har yamma. Ba alheri ne cikin wasu waɗannan abubuwan fa. Ba alheri ne kwata. Akwai wanda suke zuwa, malam muna neman aure, sun ce ku je ku bincike komi, har ɗabi'u da halayyan uwan ku bincika. In sun ce kamar me da me, ce ka bincika uwarta maganan na ce, in maganan na ne kaka aure ta, don yar ila ta koyo wannan, za ta zo maka da surutu cikin gida da tsegumi da kunji kunji da kaza, sai ta taɓa mutuncinka wallahi. Kuma za a binciken irin wannan akan keken sai da za a bincika. Waɗannan abubuwan duk sai kun iya bakin ku. Yanzu wata anan ta nan za ta ce laifin wannan shafan wannan yana shafan wannan. Laifinki ne ki ya shafi yanki, ke kuma kina kallon laifin uwan bai kamata ya shafi yan ba, ai ta ku yi mummunan abu daga wurinta. Ya kamata ya zama to bakinki yana da linzami, kina da saiti. Ni ko aboki ne mai yawan ba da labari, mai yawan surutu, ɓata muke, ko kuma ya riƙa zama da ni da ƙyar, yana fara maganan gwasa da shi. Shi ke ba ka gajiya da magana. Allah ya kyauta. To shine sai mala ya ce fa innahu la budda an ya'rifuhu subhanahu wa ta'ala sayyi min al-hasan. Ba makawa ba waye ba Allah sau da kafa ta yadda Allah madaukin sarki zai ankarar da shi ya gane wannan shine abu mai kyau, wannan mara kyau. Masu yi ma al'umma wannan aiki a madadin Allah su ne malamai da kuma iyaye. Idan kuka rena malamanku, iyayenku kuma suka zama marasa kan gado, To shine ɗa sai zo sai ya zama abin da ya zama. Yanzu kwanaki a nan wata jiha cikin jihohin arewa nan, ko Jigawa ne ko ina ne, yaro matashi ya sanya taɓarya ya dinga shaggan uwar shi sai da ya kashe ta. Kan abin da bai taka kara ya karya. Na rantse muku da Allah ban taɓa sha'awar mulki ba sai ranar. Na ji dama a ce ni ne gwamnan Jigawa. Ko ranar za a cire ni sai na yi hukunci. A ranar za a kai shi kotu. A ranar za a yanke mai hukunci. A ranar zan yanke zan sa hannu a zartar da hukuncin. Na rantse da Allah a gabana za a zartar da hukuncin. Billahi allazi la ilaha illa hu, sai an sa taɓarya an dinga dukan kafiri daga kan yatsan kafan shi, wala sai an kawo kan shi. Don kowane matsiyaci da ya rena iyaye, malam ya gani uwa duk ta gama wahala, ashe wannan shine ajalinta. Duk ta gama fatan alheri gare shi, wai ashe shi zai mata irin wannan kisan bulakancin. Kuma kawai sai a kai shi gidan yaro aje shi. Tsawon lokaci wani gwamnan sai ya zo kawai sai ce mai afuwa. Haba da Allah. Ai wannan na rantse da Allah ba zai kwana ba a ranar. Ba shaye-shaye ke ba, ko shi ne brewery, gidan giya. Na rantse da kan Allah bai ba mai wuƙa nama. Na rantse da Allah sai na kashe shi. Ina gwamna? Ai ranar za a yanke mai hukunci, ranar zan sallame shi. A nan Kano akwai wanda wai kawai ana tsokanar shi kan wai ko gado ne ko menene, ya shigo cikin masallaci watsa ma dattawa fetur ya cinna masu wuta. Ya kashe dattawan unguwa da yawa, ya naƙasa da yawa. Har yanzu yana can wai ana tsare da shi an yanke mai hukunci. Ranar zan sa hannu a kashe shi. Suna tambayi malamai, shin ya halatta a kulle shi a ɗaki a banka mai wuta? In sun ce yanda ya masa haka za mu mishi. In sun ce to bai halatta ba, wallahi billahi sai na tsire shi. Sai na ke tsere mutum, kwangala za a samu mai tsini, ta dubaran shi za a cako shi har sai ya fito ta bakin shi wallahi. Ka ɗauki wannan ɗanyen hukunci ka kashe bayin Allah. Shi za Qur'ani ya ce wala kun fil qisasi hayatu. Iyaye da dama an kashe su, ƴaƴansu kuma ke kashe su, ana ƙyale su ba a komi. Yaro sai ya ɗauki wuƙa kawai farke ɗan uwan shi. Wasu sun samu saɓani suna rigima, shi kenan ya ci bilis. Yanzu a Kano akwai malamin da ya fito da daddare zai ɗan sai abubuwa, irin shigantakar nan da ake yi, yaran wannan unguwan da wannan unguwan marasa ji, ƴan wannan unguwan sun je sun tsokani ƴan wancan, su kuma sun shigo shara unguwan. Haka suke kira abin ko? In akwai aka gani a sare ta, in tsoho aka gani a sara, an ga mota ƙofar gida ta an yi fakin ɗinta a sare ta, haka suke yi ba. Suka sassara wannan malam ko suka wuce. Shine kare bai kashe ragon layya. Waɗannan kamata ya kamo su gaba ɗaya kawai a layinsu a bayan duro. Su layi a bayan duro kawai, sojoji su fareti su sallame su kawai. Don waɗannan tarkacen bai kamata a bar cikin al'umma ba. Bai kamata a riga barin cikin al'umma. Wallahi in ba za ku yi kisasi ba za a zauna lafiya. Mun ga wannan da kyau. Gab da za a fara azumin nan, akwai yaro cikin unguwannin masu kuɗi daga cikin garuruwan arewa, ba zan faɗi garin ba. Aka kira ni, aka ce to wani yaro ne maraji, ɗan wani attajiri ne. In ya bugo mota bai duba hanya, kawai kwana yake na abubuwan da ya ga dama. Elders na unguwan sai kira shi, aka zaunar da shi da uban shi da kowa. Aka roƙi uban aka ce ya hana shi wannan abin da yake. Kuma ya ce ni ma na yi na gaji na ƙyale shi, kuma ku ƙyale shi. Suka ce to wane ka bari, kar wata rana ka buge mana ɗa, ba zai mana kyau da kai ba. Na kawai sai miƙe ya ce In na bige a man kuɗin ɗan in biya. Ko wata ba a yi ba ya take wani ƙaramin yaro ya kashe shi. Shi ne aka kira za a yafe mashi ko ya biya diya, ce diya zai biya kuma mu ghallaza. Kar a yafe mashi, a lissafa kuɗin diya shi da uban shi su biya. In suka ji a jikinsu gobe za su yi. In aka ƙyale shi wani yaron ma zai ƙare, ya san ko yayi za a yi. Shi za su yan kudu da yake ba su da doka da oda, kana masu za su yi maka. Da kuskure ma za ka yi kisa yanzu yanzu nan za su kashe mutum. A garin Benin muna tafiya da wani abokin ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Mai mashin ya gitto mashi kawai ya buge mai mashin ɗin. Da ya ji motar na tafiya lafiya, mace matsaya ba faɗi ce kam kashe ma za su yi. Kawai ya wuce. Wallahi hankali na tashi, har yanzu ina tuna abin hankali na tashi yake. Na ce malam ka tsaya ka fi buge mutum. Ce tab muna tsayawa kashe maza. Amma yanzu yaran mu za su hau mota ba birki, mota ba ta da kaza, ya ɗibi fasinjoji ba iyaka a cikin mota ɗaya. Wani ɗan rai banzan ma sai direba ya shiga shi sai ya shigo daga nan sai a kulle ƙofa, fasinja a nan, fasinja a nan, fasinja a nan, fasinja a nan, fasinja a gaban motan golf fa, haka baya haka boot. Yanzu ma na ga wani abu ake yi, sai a wani ɗan akwati a saman motan sai a ɗaɗɗora mutane a sama, ko a ɗora shanu a sama, saboda kawai asarar rai. Wannan ya faɗi da mota a ƙyale shi, ko kuma ga mai keke NAPEP ya zo yana tafiya, matan aure ko rushe shi ya zauna a gefen mai acaɓa nan, ko kishi ba ta da shi, ba ta kishin mijinta, ba ta kishin iyayenta. Wata ta zauna a nan, wata ta zauna a nan, wasu na neman sauƙi. Har unguwan nan ina ganin matan aure na wannan abu, wasu na neman sauƙi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Akan me? Keke NAPEP na hau, zan je Tudun Wada. A unguwan nan fa wata ɗaliban mu fa ta tsare shi. Ya san ta ya tsaya sa su gaisa. Ta gaishe ni fa. Wanda Allah ya ɗauke ta can za ta sauka. Sai na kalle ta ce, "Ki hala ba ki da tarbiyya ko?" Ko ta gani kaɗai ne a keken, na ce an bangon duniya zan je ni ki gani ni kaɗan nan ku, haka zan je ni kaɗai. Sai dai na ga namiji ɗan uwana sun ci a ɗauke shi. Amma kina mace baki kishin mijinki, baki kishin ƴaƴanki da iyayenki. Wanda baki da lissafi. Duk laifuffuka ne suka ƙawata a cikin zuciyarmu, muke ganin ba wani abu ba ne kawai muke yin su. Ma wallahi wani abu ne. Yanda yaran nan matasa ƙarfi suna shiga cikin gida, ana ƙyale su, suna da alfarman shiga gida, in ji matan aure, wai kawai don su 'yan unguwa ne. Suna hulɗa da yaran gida, da haka suke lalata tarbiyyar yaran gida ba ku sani. Allah shi ke. To shine sai ke cewa, fa idza athar qabih, duk sanda mutum a ran shi ya fifita yin mummunan abu, waqtarahu, ya zaɓi yin shi, wa habbahu, ya je na son wannan abu, wa radiyahu, zuciyar shi ta yadda da abin tsab da nafsihi, to zainatun qurinatun subhanahu wa ta'ala, wannan tsatsa ce da Allah maɗaukin sarki ya zuba mashi a cikin ran shi. Wa amahu an ru'yati qubihi, sai Allah ya makantar da shi, bai ganin munin abin. Ba da an ra'ahu qabihan, bayan da da farko yana ganin fa ba daidai ba ne, daga baya kawai zai zo ma yana daidai da ganin laifin shi. Yanzu da lokacin da makarantar nan take tara student da yawa, ‘yan mata suna yawan tsirara. Waɗanda aka haifa a unguwan nan suna ganin illa da aibin tsarecin ‘yan mata? Eh, ba su gani, ko damuwa da su ma ba su yi. Za mu yi baƙi zo wajen mu suna ce, "Malam, kuke rayuwa a wannan unguwa?" Sun ce, "Tuni me ku gani?" Waɗannan ‘yan iska ni wallahi ko ganin su ba na yi. Saboda Zunubin ya riga gama kanta idan duk 'yan unguwan ba ma sa ganin shi laifi. Shi nake gaya ma ɗaya daga cikin sun ce, kaga wancan staircase ɗin, ka gan shi can? Ya ce eh. Na ce in ka zo nan ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7:30, haka za ga 'yan mata tsirara suna wanka a wajen. Haka ne ko haka wani? A saman bene hawa biyu suna sama, ko daga gida ma ka ɗago kai kana hango su tsirara, haihuwar uwarsu da ubansu. A wannan garin fa ake wannan abu. In ka zo wucewa inda hostel ɗinsu yake, gini ne aka yi allo allo, tsakanin allo da allo akwai hanyar da iska take bi, kana hangensu suna wanka tsirara zigidar. Za ka turo ƴarka mai mutunci tana rayuwa da irin waɗannan karuwan. Tun tana kallon abin a matsayin laifi, ita ma sai ta fara shiga ciki, tana ganin kamar wayewa ne. Musamman yaran nan 'yan mata waɗanda ba su da lissafi kwata-kwata, a makance suke rayuwa. Tana kallon wata na yin wani abu sai ɗauka wayewa ne, ci gaba ne, waye, ita ma sai ta koya an jima ga tana. Saboda jaka ce. Ba abin da ni nake koyo wajen wani. Sau na ɗauki kwaikwayon wani ƙasƙanci, ci baya ne, na ansa defeat. Sai dai kai ka ga ina ka kwaikwaye ni wannan, amma kai ba ka isan kwaikwaye ka ba. Ni wanda nake kwaikwayo kawai malami, dan na yadda yana gaba da kun kwaikwayi wani ɗan kasuwan harkar neman kuɗi, amma tafiyan shi, rayuwan shi, waye na shi, waye shi. Mun fahimci wannan. Sai kuke shan wahala da yaran ku. Tana kallon fim ɗin Hausa sai ta ɗauka duk abin da ta gani a fim ɗin na me gaske ne, sai ta riƙa applying wannan abin a rayuwanta. Ko tsiwa ta ga an nuna a fim wata ta yi ma mijinta, mijinta na dawa an jima, ita ma sai ta mana ta mijin ne irin wannan tsiwon don na rashin kunya. Ta ɗauka haka rayuwar take saboda saurin kwaikwayo. Wa kullu zalimin wa fajirin wa fasiqin, kun ga duk wani azzalimi da duk wani fajiri da duk wani fasiki, la budda an yurihi Allah ta'ala zulmuhu wa fujuruhu wa fisqu wa fisqatu qabihan. Dole Allah sai ya nuna mashi waɗannan abubuwan da yake yi ababai ne munana, ya bari. Fa'iza tamada alaihi, in ya doge, ya daure, ya ci gaba da yi tare da an nuna mai illan abin, irtafa'at ru'yatu qubuhi min qalbihi, sai ganin munin abin ya fita a ran shi. Rubbama ra'aw hasana, sai ga ganin yin wannan abu ma fa daidai ne, uqubatan lahu, wannan uquba ne Allah yake mishi. Mun gano wannan da kyau ko? In za ga 'yan mata, 'yan mata wanda ke ganin su da daraja, sai ta tuba hijabi, sai ta ɗauki hoto, sai ta sa wayanta, ko ta tura ma ƙawarta, ko tura ma saurayinta, ko ƙawanta ɗauki wayanta tura a wayanta da kanta, ko ta ba da aron wayan wasu su tura gallery nata gaba ɗaya cikin wayan, ko ta kai gyaran wayan ko caji su tura ma wayansu. Kana nan a Facebook ko a wani abu, sai ga an ɗauko wannan hoton nata an sa ana kalmomin batsa da kalmomin rashin mutunci. Sai ga yarinyar unguwanku da ka sani ga abin da aka rubuta a kan hotonta, kuma a buɗe page da sunanta. Ba ta tunanin nan gaba ita fa uwa ce, ba ta nan tunani. Yasa ta in ƙananan yaran da za ga na zo muna magana da sun ce kin gwamnati, kin ga ke ƙawata, ke kaza. Ni fa bana masa kallon ƙananan yara, dan kana ninka shekarunsu to ka samu matsala. Za ganta ta zama kawai uwa kawai. Kuma ninkuwan shekaru wani abu ne. Yaushe muka fara azumi? Yau nawa? 13. To kin ninka 13 nan ya zama 20 da nawa? An sallama azumi. In wannan yarin shekaran da nawa? 10. Kin ninka 10 ki gani. Ki ƙara shekara 10 akan da ki gani. In a masallacin na ko wanda ya isa ya ce mata yarinya. Shi sa Kallon 'yar shekara 20 nake mata babba ce. Ni a babba nake kallon ta kawai. Yanzu yarinyar take zama a nan, ba ruwana da cewa wannan yarinya. In ka ga yana yarinya to zan yi faɗa ne, amma ni a babba nake kallon ta kawai. Kan ninka shekarun da ke kanta. Za ga yarinya ta balaga ba ke ta shirmi. Ni ina ninka shekaru na kanta, nan da kana ninka wannan shekarun ta zama daga cikin dattawan unguwa. Ko ka yi ko ka so, dole suna ga suna tafiya kamar yadda sajiya suke tafiya suna sanda. Shekaru ne. To shine sai malam ya ce fa innahu innama yakshifu lahu min qubihi bin nur allazi fi qalbihi. In akwai hasken imani a cikin zuciyar shi, wannan hasken imani zai riƙa haskaka mishi munin abin yana gani. Yana ganin munin, yana ganin munin. Fitilar imanin na mutuwa, to sai daina ganin munin wannan abu, har ma sai riƙa ganin shi abu ne mai kyau. Wa huwa hujjatullahi alaihi, wannan hasken hujjan Allah ne akan shi. Fa iza tamada fi gayyihi wa zulmihi, in ya ci gaba da wannan zaluncin da laifuffukan da yake yi, zahaba zalikan nur, sau na sun ya tafi. Falam yara qubuhi fi zulumatil jahali, to munin abun ba zai ƙara gani ba saboda yanzu ya kutsa cikin dubbai na jahilci wal fusuq da fasikanci wa zulm da zalunci. Wa ma'a hadha wa hujjatullahi qa'ima alaihi da menene rasalihi bi ta'rif al-awwal, saboda abin da aka gaya mashi na wancan hasken da yake ganin farko na babu kyau, daga baya koma ya mai da shi mai kyau. Wancan hujjar na farkon ta ishe shi, Allah ya kona shi da shi. Yanzu duk wanda ya fara shan sigari yana ganin malamai ko iyaye ko wasu shugabanni zai ci gaba da sha, me yake boyewa yake? Ana nan ana nan zai me zai dake kawai a gaban kowa kawai sai tas ya buga mata wuta ya shiga da sha. Ran na ce ma waɗannan ne, ya ce wani abu nake kallo ni, wa ana shan taba kuwa? Ni ban ganin masu shan taba yanzu. Ya ce ai yanzu sun wuce ma shan taba, wiwi suke sha. Na rantse muku da Allah da aka lissafo man yaran da ke shan wiwi, mamaki ne a unguwan nan, wasu da 'ya'ya, wasu da jikoki, wasu ina ganin su mutanen kirki. Ya ce wani ma da ke kallon yana gaishe ka yana abin nan bai da kirki, shasha yake. Me yasa? Da farko suna ganin abin da suke laifi ne, daga baya fa sai suka daina ganin laifin abin kwata-kwata. Sai sun girma wannan abin. Yaro yanzu sai je sai ya siyo lakasera, ya sai maganin murar nan ya zuba a ciki, sai kama sha. Wai ashe aka yi mata irin wannan haɗin bugarwa take irin giya. Yara ne fa unguwan nan sanda ake rikicin bayan zaɓen nan, wasu sojoji suka kama yaran unguwan nan mutum biyu suka daka, aka zo aka kawo ƙaransu wajen mu a dole ga elders na unguwa. Muka ɗan fito aka yi mitin, aka kira mai unguwa algawa ta malam ja gaban ɗibu dattawa kawai muka shiga cikin makaranta. Sai ofishin rakta na poli nan da nan sai shugaban sojojin aka kira shi, AC ya zo, waye ya zo, algaba ta malam ya zo da dattawan unguwa ba a yadda ba, community ba ta yadda ba. Ana zuwa aka zauna, jagoran sojojin ya ce ni ne na sa aka ba su kashi. Na ce to ya za ka sa buge sa kawai bayan su taimako suka yi, sojan ka ne fa bai da lafiya, ya aike su suka je suka siyo mai lakasera da mura yake aka siyo mai sai na ga wajen an tuntsire ban da dariya. Sai shi soja ya ce ma kai alga ta hala hadisi ka iya fassara, mu ne muke ma yan iska fassara. Ya ce ai aka haɗa wannan lakaseran da wannan maganin mura ya zama giya. Ya ce subhanallah. Ya ce ya za mu ba soja bindiga, mu ba shi izinin harbi, kuma a ba shi abin da zai kusar da hankalin shi, me kuke tsammanin zai faru?
Mun dawo da kwana ɗaya, sai wani daga cikin sojojin ya shigo cikin unguwar nan, wani dogo ne, suka fara mai ihu. In kun tuna, nan wajen gidan wakili, wajen gidan baka toshe, dinga harbi. Suka shiga can cikin unguwa suka harbi wajen almajirai, sun kai mutum biyar ko bakwai. Yan unguwar na kun manta? Na aka riga wucewa da almajiran ana kai su asibiti a baro. Muna gani da idonmu. Kun gano wannan da kyau ko? Soja ne dogo mai tsawo sosai, ya riƙe bindiga ya rata yana tafiya. Kawai ya zo wuce, ashe ba haushe ne, ba Kano. Sai kawai suka fi, kai, na ga shamuwa yau, wai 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 wai. Wallahi kawai da ya juyo kawai sai ya saki wuta. Kallo waɗannan abubuwan. Wai ashe wannan abin da yaran mu suke siya suke kai musu, ba shi bugar da su yake. Su ma ashe yaran zuwa suke suna zama suna sha tare da sojojin. Allah ya kiyaye. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.